Bayyana duk abin da aka yi shi a koye. Yau la yanfa'u amwal, ranar da dukiya ba ta amfani, kwalliya ba ta amfani, cika ido ba ya amfani, barazana ba ta amfani. Dan uwa musulmi, wane ne yake banta da dawama a wannan duniyar ta? Wane ne yake banta cewa zai dawama? Wane ne ya rubuta mutuwa a kan kowane halitta? Wane ne kuma sarkin da yake raye baya mutuwa? Waye kuma wanda yake yana nan da wanda ne? Babu wanda sai Allah ba sai alwahidu al-qahhar. Shi ya rubuta mutuwa akan bayi, shi kuma ta'ala ya tsarkaka ga a ce ga ranar karin sa. Allah na cewa kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu nafsin, duk kowace rai Allah ya ɗanɗana wannan mutuwa. Wa inna ma tuwaffawna za su ranar sakamako, kowa a cika masa ranar, a cika masa ranar sa ne. Wanda Allah ya tsallake gaba da shiga wata jahannam, Allah ya saba shi ya zama cewa ya tsinci cikin aljanna, wannan ya samu rayuwa ne. Ya Ubangiji, Allah ka cikin bana.
Amin.
Allah ka farka masa.
Amin.
Allah ka yi rahama ga
Amin.
dan wa musulmi, akwai zafi da ciwo da aka rabuwa da wasu. Amma ya za yi imani da kaddara, mun imani da abin da Allah ya kaddara zai faru. Wannan sunna cikin Ubangiji a cikin halitta cewa za ya ba shi ya mallaki mallaka, kuma mun kuma yadda da ni kauya ce na yanwa Maulana Ashir Dr. Ahmad Khafa Ibrahim, Allah ya bar su. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanwa mu tambayi kanmu, shin za mu dawoma a cikin wannan rayuwa a wannan zaman shi haka? Ko ba a mu ma haka za mu da cikin wannan kabarin sai mun shi ne ko kowa da kowa, kowa ya kansa da tambaya. Ina wani suka riga mu tafiya? Wai wanda suka jiya an mutu, shekaran jiya bara ma an mutu, da kowa da ta so ki gina a mutuwa. Shin wani suka mutu na suna ina? Me suka yi kuma a can? Wani hali suke ciki? Wa ma za yi abu ko ake da su? Dan uwa, kabarrukan da suke ganin su kuje wuce makabarta ko kuje jana'iza, babu wanda babu a cikin su. Tabbatin awakhir wal awail wal awakhir. Ta an zuwa mata mutanen farko ta matse su, an zuwa mata mutanen ƙarshe ta matse su. Wata hana a sake wani akari, an sa mata manyan mutane, an sa mata ƙananan mutane. Ta cika da mutane ke ba da umarni, wasu a yi kaza, a bar kaza, a bar su cikin kabarin. Ta cika kuma da mutanen da ake ba su wani. Tabbatar anbiya, annaba ma su ce da an binne su. Malamai sun tafi an binne su, mawadata an binne su, fakirai an binne su, shugabanni ma an binne su, wa'anda ake shugabanta an binne su, maza an binne su, mata ma an binne su. Dan wa, mai tsoron Allah. Mu sani ma'auni na imani guda uku ne. Ko dai a shukru ala ni'am, bawa ita bai na Allah godiya akan ni'imar da ya. Na biyu, ko ya zama cewa abin da Allah ya kaddara ya sa masa ya zama ya ji da wani abu za ta saka, ko kuma saboda al-ibtila, waɗanda su ne ma'auni na imani guda uku. Dan wa mu'mini kullum ya zama cikin godiya ga Allah kan ni'imar da kullum ya zama mai haƙuri akan inda samu kansa, kullum ya zama mai rungumar kaddara ya tsoro masa. Kar samun ni'ima ya bai da mumini, bai kamata a ce mumini samun ni'ima ya bai da shi ɗagawa ba, ya wuce iyaka. Bai kamata kuma a ce samun kansa cikin cuta ko rashin lafiya ko talauci ko wani abu da wani haka shi kuma ya sa shi ya yi ɗagawa, ya yi rayuwa ta wawa ya rayuwa. Baƙin ciki da damuwa, cututtuka, ɓacin rai, kada su raba ka da addinin ka da imanin ka a wannan duniyar tamu. Don kuma mumini na gaskiya shi ne mutumin da imaninsa shi zama shi ne garkuwa wajen fuskantar masifin rayuwa su tuka. Imaninsa da Allah, imaninsa da kaddara, imaninsa da Allah, abin da Allah ya yanke, wanda shi ne imanin garkuwa gare shi ga dukkan abubuwan su taso masa. Allah yana cewa Walakin abu illa fi kitabin qabl an nabra'a. Babu wani abu da ya faru ta musiba za su faru a bayan ƙasa. Wa musibar nan ruwan sama ne babu wani abu ne, gobara ne, ruwa ne, wani abu ne, wala fi an kusa ko a cikin waye ga ko an muku mutuwa. Wannan illa cikin da ba cikin tafi Allah ta min qabl an nabra'a, tun kafin ma a shi wanda wannan albarkansa wasu ba su ga tun kafin ita da duniya ma Allah ya rubuta abu kaza da kaza zai faru. Wannan ba wani abu ne ba wajen Allah da zai ba ya ce Allah yuridu la kashfa wannan duka ababi ne wanda ke tabbatar mana da cewa gurgurun kaddara a cikin dan wa ba kawai ta ba kasan abin da kowa ke da. اللهم إنه أحمد محمد إبراهيم لا يشرك بك شيئا أنت أعلم به، إن كان محسنا فزد إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبشره دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وزوجا خيرا من زوجه، وأدخله الجنة وأعيذه من عذاب القبر وعذاب النار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم نهيت من أعمال الإسلام وتوبوا الإيمان. اللهم لا تعز آخره ولا تسلم بعده. اللهم لا نسألك أن تجعل خير أعمالنا خواتمة وخير أعمالنا أواخرة وخير أيامنا الإسلام. اللهم إنا نسألك كلها وأجرنا من خزي عذاب الآخرة، وارزقنا اللهم حسن الختام، واسقط وعجزنا من سوء الحساب، وثبتنا اللهم بالحسنى في الدنيا، واغفر لنا بالتوبة والتثبيت والتوبة. الله اللهم إنا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم اغفر لنا وأكرمنا ولا تهنا، وآتنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم أنت أمرتنا بالدعاء ووعدتنا بالإجابة، فهذا الدعاء فهذا الدعاء ومنك الإجابة وعليك توكلنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
A wannan gawar malam ce aka ɗauko ta, za a shiga da ita cikin masallaci. An ɗauko ta cikin mota, za a shiga da ita cikin masallaci domin a bayan idar da sallar Juma'a za a sallace ta domin yi mata jana'iza. Kamar yadda kuke gani, a ɗaruruwan mutane ne suka halarci wannan jana'iza ta Shehu Malami Sheikh Dr. Ahmad BK. Muna fatan Allah Ubangiji ya ji kansa da rahama, ya gafarta masa, ya kuma jikan dukkanin musulmi. Ga mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero shi ma ya ƙaraso wannan waje domin halartar wannan jana'iza ta Sheikh Dr. Ahmad BK a daidai wannan lokaci.
Cire takalmi.
Ɗan kwantar da ita ba. Yau. Eh, wasu nake in kasa ko sai an yi adjusting ɗin ɗin maƙale.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، الحمد لله الذي تفرد بالجواز والبقاء، وكتب على هذه الدنيا الفناء، وجعلها دار امتحان وابتلاء، وجعل القبور بعدها لأهل الإيمان خير الجزاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. صدق الله العظيم. تعالى ربنا الذي بيده الملك الدنيا والآخرة. قال ابن عباس: بيده الملك يعز من يشاء ويذل من يشاء ويحيي ويميت ويغني ويفقر ويعطي ويمنع، وهو قادر على كل شيء، له القدرة التامة. هو الذي قدر الموت وقدر الحياة وجعل لكل منهما مواقيت لا يعلمها إلا هو. عباد الله، من الذي تفرد بالبقاء والدوام؟ من الذي كتب الموت على جميع الأنام؟ ومن الحي الذي لا يموت؟ ومن الباقي ولا يموت؟ سبحان الله، سبحانه هو الله الواحد القهار. كتب الموت على العبيد وتعالى أن يقضي وهو يموت. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من الذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. واعلموا أيها الناس أن التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah ta tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu mawdu'i. Godiya ta tabbata ga sarkin nan da shi kadai ne yake ya kaɗaita da dawwama ba baya karewa. Godiya ta tabbata ga sarkin nan da ya rubuta wa duniya abin da yake cikin ranar karewarta. Shi ne ya sanya wa wannan duniya, godiya ta tabbata gare shi wanda ya mai da wannan duniya gidan imtihani ne da ibtila. Kowa sai an jare shi wajen sa bala'i. Godiya ta tabbata ga sarkin nan da ya mai da kabari shi ne wajen jin daɗi da miƙewar ahlul iman da su iman. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah na cewa tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk. Sarki ya tabbata da sarkin nan da ya mallaki mulki, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi wannan sarki da ya mallaki mulki yake yin yadda ya so, Mai iko ne akan komai. Allazi khalaqa al-maut, shi ne halitta mutuwa, wal hayat, ya halitta rayuwa, ya bullo dan me? Dan jarabe ku, ayyukum ahsanu amala, wane ne fi aiki? Huwa al-aziz al-ghafur. Abdullahi bin Abbas bai cikin aya sai ce Allah shi ne mallakin mulki,